Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Zulfa, wanda yake zuwar muku a duk ranar Talata. Wallafar Aisha ya Ukura. Sunana Shukura, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a satin da ya gabata mun tsaya ne a inda Daɗi yake cewa, ke ce silar ci gaban Hashim, ke kika zauna da ni lokacin da bani da komai har na zama wani. Bai kamata mu dinga samun saɓani ba. In kika yi la'akari da shekarun da muka ɗauka muna tare, kin san duk duniya bani da wata sama da ke. Ta katse shi da sauri ta ce, kana da Hadiza, don Hadiza ta fi mu daraja da ni da 'ya'yana, tunda har a kanta za a iya ɗaukar hannu kamare ni. Ka bani mamaki Hashimu, babu ranar da zan manta wannan cin mutuncin. Cikin damuwa ya ce, ki zama mai yafiya Aisha, so nake gidana ya dawwama cikin farin ciki. Ba na so yarana su raina Hadiza, don za ta ga kamar don bata haihu ba ne. In za ku yi faɗa, ku yi tsakaninku, amma ba na son yara su dinga shiga. Cikin fushi Momi ta ce, wai wani faɗa kake magana? Ya ce, ki faɗa min me ya haɗa ki da Hadiza da ba kya kula ta, ko ta gaishe ki ba kya amsawa, me yasa su Faruk ba sa gaishe ta? Mamaki ya hana Momi magana, kallon shi kawai ta tsaya yi. Ya ci gaba da cewa, kin ga ko ranar a gabana ta gaishe ki baki amsa ba, kuma babu ko ɗaya a cikin yaran nan da ya gaishe ta. Kin ga ba zan ji daɗi ba, kuma na ga ba haka kuka saba ba. Tun zuwan yari. Momi da ta gama gano makirci ne shiryayye, ta katse shi da sauri ta ce, dakata, kar ka kira min Zulfa cikin maganata. Na ji, na ɗauki laifin, kuma yara ma zan musu faɗa, insha Allahu komai zai daidaita. Cikin jin daɗi Daɗi ya ce, kin haƙura kenan. Ta yi murmushi ta ce, ai ka san ni da kai ba ma fushi da juna, kuma wanda ya shiga tsakaninmu shi zai ji kunya. Ya yi dariyar jin daɗi ya ce, ƙwarai kuwa, Aisha abin alfahari na. Nan suka ci gaba da hirarsu cikin hikima, ta cire mishi duk wata damuwa da kokonto da yake da shi akan zamansu da Zulfa. Ya daɗe a ɗakinta kafin ya fita, ta mishi alƙawarin yanzu za ta fito ta same shi. Dariya ta yi da ta gama nazarin duk kalaman Daɗi. Ta ce, kin yi kuskure Hadiza, za ki gane kissar bariki kaɗai kika iya, yanzu ne za a fito salon kissa kala-kala, mu ga wanda zai ci riba. Sati ɗaya bayan wucewar wannan, Momi a gaban Daɗi tana nuna ma Anti Amarya kulawa ta musamman wacce take bata mamaki. Idan Daɗi baya nan, ko e bata ce mata. Duk yadda ta so ta ƙara samun wani gurbi na haddasa fitina, Momi ta toshe shi. Kullum ran Anti Amarya a ɓace yake, musamman yadda ta ga Momi da Daɗi na yi a gabanta. Zaune take a ɗaki tana tufka da warwara, don a tunaninta ta samo kan Daɗi, saura Abba, yanzu gashi kwaɓarta ta yi ruwa. Tunanin hanyoyin da za ta ƙara bi cikin hikima ba tare da Daɗi ya gano ta ba take yi. Wayar Daɗi ce ta shigo wayarta. Ta daga bayan ta gama hararar wayar. A hankali take magana kamar wacce ta ci kuka ta ƙoshi. Daɗi ya ce, lafiya Hadiza? Ta ƙara kwantar da murya ta ce, lafiya lau. Daɗi baya son yawan zurfafa bincike saboda baya son jin abin da ke faruwa har ya dame shi ko ya harzuƙa shi ya aikata ba daidai ba. Don haka ya ce, to alhamdulillah tun da lafiya lau. Yau zan dawo. Na kira wayar Aisha bata ɗauka ba. Dan Allah ki ce ta yi min ɗan wake da kunun gyaɗa, dan zan kashe wayata yanzu ne. Anti Amarya ta ce, to zan faɗa mata. Suka yi sallama ta kashe wayar. Kwanciya ta yi a gado tana dariyar mugunta don ta san ya tsani ya ce a yi mishi abinci a ƙi, musamman ɗan wake. Ta riga ta gama haɗa plan ɗinta. Ta ringa murmushi, ɓacin ran ya ragu sosai a zuciyarta. Faruk tsaye a kicin yana hira da su Zulfa da ke kwashe tuwo. Jalila na fere dankali don ba ta cin tuwo. Cikin tsokana ya ce, amarya yaya, ni fa bana cin tuwo. Ta yi murmushi ta ce, to me kake ci? Jalila ta ce, wahala kawai zai baki, nan yanzu zai ce ɗan wake da kunun gyaɗa. Dadi ya koya musu cin ɗan wake, na tsane shi wallahi. Ta yi tsaki ta ci gaba da fere dankali. Faruk ya ce, ina ruwanki, ko kin ji na faɗi abin da nake so? Ni dai ba zan ci tuwo ba, kuma ba zan ci dankali ba. A san yadda za a yi da ni, ya faɗi kamar ƙaramin yaro. Zulfa ta yi dariya sosai ta ce, to, ka yi haƙuri, yanzu zan yi maka abin da kake so.
Ya yi murmushi ya kalle ta ya ce, "Wasa nake miki, ki dafa min ko Indomie ne, don na san kin gaji." Ta ce, "Kai dai je ka, zan yi maka abin da kake so." Ya ji daɗi sosai don ya daɗe bai ci ɗan wake ba. Ya ce, "To, amma kar ki sha wahalar yin kun. Kai dai je ka, tunda yi maka za a yi, ba ma son iya yi," Jalila ta faɗi tana dariya. Ya ce, "Kin raina ni fa Jalila, wallahi zan murɗe shegen bakin nan naki." Ya kalli Zulfa da ke ɗaura ruwan zafi ya ce, "Zan je unguwar Dosa in dawo. Kin ji?" Ta ce, "To, a da lafiya." Ta wuce sto ta ɗebo fulawa. Cikin mintuna 30 ta gama ɗan wake da kunun gyaɗan. Sauƙinta ma akwai niƙaƙƙiyar gyaɗa irin na Maiduguri a firij. A kula ta sa ɗan waken, ta ɗiban mishi miyar alayyahu da ya ji kayan ciki da naman rago. Ta zuba kunun a flask. Ta ɗiban ma Amra da Afra don su ma suna son kunun gyaɗa. Momi ta kalle ta da ta kai masu Afra ta ce, "Kunu kika dama?" Ta ce, "I, ya Faruk ya ce a dama mishi." Ta ce, "Lallai kina shagwaɓa yaran nan. Laila ta baki kewa, da tare za ku yi. Sannu kin ji? Allah ya miki albarka." "Amin," ta ce cikin jin daɗi. Ta fita, ta koma kicin ta tadda Jalila na shan kunu. Tana ganin ta ta ajiye kofin da sauri ta ce, "Ko iya damawa ma ba a yi ba, da ƙyar na iya shanye wannan." Zulfa ta ƙure ta da ido ta ce, "An ce dole ki sha ne? Ko dan ke aka yi aka ce sai kin shanye?" Jalila ta juya tana murmushi ta ce, "Ai dan na san ba za ki ji daɗi ba ne idan ban sha ba. Shi yasa." Zulfa ta kwashe da dariya ta ce, "Wallahi ba ki da dama." Ta ci gaba da aikinta.
Bayan Isha, Daddy ya dawo, lokacin Momi na ɗaki, ta idar da sallah tana addu'a. A gajiye ya shigo falon, ga matsananciyar yunwa yana ji. Anti Amarya ta fito ta tarye shi, tana mishi sannu da zuwa. Ya zauna ya amsa yana mai da numfashi. Ta ce, "Sannu, ka sha hanya." Ya ce, "Wallahi kuwa, yunwa nake ji sosai. Ina Aisha, kin faɗa mata saƙo na?" Ta yi murmushi ta ce, "Ƙwarai, na ma faɗa mata. Ka ce a yi maka ɗan wake da kunun gyaɗa." Daidai lokacin Momi ta fito kuma ta ji duk abin da Anti Amarya ta ce. Abin bai bata mamaki ba, saboda ta san iya bariki irin na Hadiza. To yanzu a ina za ta samu ɗan wake? Don ta san Zulfa ta dama wa Faruk kunu kuma bai dawo ba. Addu'a ta yi a zuciyarta sannan ta ƙaraso cikin falon tana murmushi. Ta zauna gefen shi ta ce, "Sannu, kun sha hanya." Ya yi murmushi ya ce, "Ke dai bari, tafiya yankin azaba." Ta yi dariya ta ce, "Sai ka ce wanda ya yi tafiyar ƙasa, bari a kawo maka abinci." Ya ce, "Yauwa Aisha." Ta miƙe ta yi hanyar kicin tana ma Anti Amarya murmushi mai alamar baki da wayo. Ita ma Anti Amarya ta mayar mata da murmushin yau zaki sani. Kicin Momi ta shiga ta ɗauko flask ɗin kunu. Ta san zai fara shan kunun har a gama ɗan wake. Jalila da Zulfa ta kwana ma kira, da sauri suka shigo kicin ɗin. Momi ta ce, "Ku yi sauri ku kwaɓa garin ɗan wake ku ɗaura ma Daddy." Jalila ta ce, "Momi, har zai jira, ga wanda Zulfa ta yi ma Yaya Faruk. A kai mishi sai a yi ma Yaya Faruk wani." Ajiyar zuciya ta yi da ta ga kulolin, ta buɗe ta ga ɗan wake na tururi da miya da Daddy ke so. Da sauri ta ce ma Jalila, "Ɗauki ki kai falo." Ta miƙa ma Zulfa flask ɗin kunun, suka kai komai na buƙata. Anti Amarya na murmushi don ta ɗauka tuwo ne. Momi ta zauna a ƙasa ta zuba mishi kunu, sai ƙamshi yake yi, ya amsa yana sha yana lumshe ido. Ta buɗe kular ɗan waken, nan Anti Amarya ta turnuƙe fuska ta dinga bin ɗan waken da kallo. Momi ta gama ta zuba mishi miyar da kayan ciki, ƙamshi ya cika ko ina. Daddy ya fara cin ɗan waken cikin jin daɗi don ya samu abin da yake so. Har ya gama ci Anti Amarya bata ƙara cewa komai ba. To ya aka yi ta san abin da yake so? Ko dai ya kira ta ne? To ai da ya kira ba zai tambaya ba da ya dawo. Daddy ya wanke hannun shi bayan ya gama yana ta shima Momi albarka. Suka yi hira kaɗan sannan ya miƙe ya ce ta zo ta taimaka mishi ya yi wanka. Ta ce to. Ta kira su Zulfa suka zo suka gyara wurin, sai da ta tabbatar ya shiga ɗaki sannan ta kalli Anti Amarya ta ce, "Na ce Allah Hadiza babu mai cin galaba a kaina. Kina kuskuren ja da ni. Baki san Allah na ya tsaya min ba. Baki yi mamakin yadda ɗan wake ya fito nan da nan ba. Allah na gode maka da ka shigo da Zulfa cikin rayuwata. Da ban san me zai faru ba yau saboda makircin makirar mace. Da ma kin yadda makamanki da ya fi miki, dan ba za ki taɓa cin galaba a kaina ba." Ta yi murmushi mai kyau ta wuce side ɗin Daddy, ta bar Anti Amarya kamar za ta kurma ihu don takaici. Wata ɗaya Sadiq ya yi bai ji muryar Sana ba, hankalin shi a tashe yake matuƙa, ya rame sosai saboda ba ƙaramin so yake mata ba. Ya riga ya gama shirye-shirye na dawowa gida. Ranar Lahadi da safe jirgin su ya ɗaga zuwa Najeriya. Bai sanar ma kowa a gidan zai zo ba, dan ba kiransu yake yi ba. Ko sun kira ma ba ɗagawa yake yi ba. Ƙarfe 3 jirgin su ya sauka a Abuja. Ya yi niyyar fara biyawa gurin Sana amma bai san takamaiman adres ɗinsu ba. Drop ya ɗauka zuwa Kaduna, sai 5 suka iso. Ya kai shi ƙofar gida ya biya shi,
Ya ɗauki ƙaramar jakar kayan shi ya fito. Masu gadi na hango shi suka maza suka buɗe mishi ƙofa suna gaishe shi. Ya amsa babu walwala a fuskar shi. Ciki ya shiga, babu kowa a falon, direct ya wuce ɗakin shi ya wanka. Zulfa na zaune a falo tana gyarawa Aida kanta. Jalila na school don ta fara zuwa kasu sati ɗaya kenan. Twins na gefenta suna mata surutu. Ƙarar rufe ƙofar ɗakin da ba taɓa buɗewa ba ta ji. Ta yi maza ta ɗaga kanta sama ta ga mutum tsaye cikin ƙananun kaya da baƙin glass a idanun shi. Wannan ba Faruk ba ne, don ya fi Faruk jiki da tsawo. Ihun twins ne ya katse mata zancen zucin da take yi. Yaya Abba oyoyo suka ruga da gudu suna rige-rigen zuwa gurin shi. Ya rungume su ya ɗaga Aida ya ce, "Momi na, ke ce kika yi ƙatuwa haka? Faɗa min me ake baki ki ci?" Ta kwanta a jikin shi tana dariya. "Ina wuni?" Ya ji an faɗa a bayan shi. Ya kalle ta daga sama har ƙasa, ya maza ya ɗauke kan shi, ya wuce side ɗin Anti Amarya. Yana addu'a Allah ya sa ba wannan kucakar yarinya Momi ta ɗauko mishi ba. Waya take yi sanda ya shigo, tana jin muryar shi ta katse wayar, ta faɗaɗa fara'arta ta ce, "Ango, ango, yaushe a gari?" Ya tsaki ya ce, "Nan Allah ki bari, anti." Ta yi dariya ta ce, "Kamar yaya in bari? Baka haɗu da amarya taka ba ne?" Ya ce, "Oh my God, ban shiga ɗakin kowa ba sai nan, babu wanda ya san na dawo sai wata yarinya, maybe ma 'yar aiki ce." Anti Amarya ta murtuke fuska tana kallon twins da ke kallon fuskar Abba, ta ce, "Ban san iskanci, wace irin 'yar aiki? Afra, ko da waye a falo?" Afra ta ce, "Anti Zulfa'u ce." Ta yi murmushi ta ce, To ku tashi maza ku je ku yi wasa." Suka tashi suka fita. Anti Amarya ta ce, "Amaryarka ce ai." Da ƙarfi ya ce, "What?" Ta gimtse dariyar da ta zo mata, ta haɗe rai ta ce, "Me na ihu? Kyau ne ba ta da kome." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda Sadiq ke faɗi kenan. Lokaci ɗaya ya ji muguwar tsanar yarinyar da ya gani a falo wacce aka kira da Zulfa'u. Ya ce, "Haba anti, wa ke magana kyau a nan? Ai personality ɗin zaki duba. Kamar ni a ɗauko wannan ƙwailar yarinya a ce matata ce? Me yasa Momi za ta yi min haka? Yanzu ta ina zan fara nuna wannan yarinya a matsayin matata? Wayyo Allah na." Ya faɗi yana matse hannun shi. Anti Amarya ta ce, Ga ta munafuka, Abba ga shegen haɗa faɗa. Ko ka san ran nan saboda ita muka yi faɗa sosai da yaya." Ta fara share ƙwallon gulma ta ce, "Yaya har da mari na a gabanta, yanzu haka ba ma gaisawa da ita, kuma duk saboda yarinya. Sauƙin da zaka samu shine Daddy ya ce in baka son ta zai goya maka baya ka sake ta." Nan ta ci gaba da kitsa mishi ƙarya da gaskiya. Bai bar wurinta ba sai da tsanar Zulfa mai tsanani a zuciyar shi, kuma zuciyar shi ta kangare akan ko me zai faru sai dai ya faru, amma ba zai zauna da Zulfa ba. Da gudu su Afra suka faɗa kan Momi ta ce, "Wayyo yaran nan, Allah ya shirya ku." Suna haki suka haɗa baki dukkansu suka ce, "Momi, yaya Abban Daddy ya dawo, yana can ɗakin Anti Amarya. Ya ce wai Anti Zulfa ya aikin mu ce, shine muka ce mishi a'a, sunanta Anti Zulfa'u. Kuma na ji Anti Amar." Shigowar Laila ce ta katse su tare da shigowar Laila ce ta katse su. Tare suka shigo da Sadiq, ita ma a hanya suka haɗu. Momi ta ce, "To, na ji kyautar Allah, ku je maza ku yi wasa." Suka fita da gudu. Sadiq ya zauna gefenta a ƙasa ya ce, "Ina wuni?" Da kamar ba za ta amsa ba, sai ta ga kar ta biye mishi ya ƙara dilmiyewa. Ta ce, "Lafiya lau." Ya yi shiru. Anti Laila ta ce, "Momi, na gama dambun, yanzu za ki ci ko sai an jima?" Momi ta ce, "Zuwa an jima, sannu kin ji?" Ta ce, "Yawwa Momi." Har ta kai ƙofar fita Momi ta ce, "Ki turo min Zulfa'u." Jin haka ya sa Sadiq ya tashi ya fita da sauri don bai son ya ji ma me za ta ce. Ta yi murmushi ta ce, "Duk ka gama yin ka Abba, baka isa ka rabu da yarinyar nan ba, don ina ji a jikina za ta zame maka silar shiga aljanna." Bayan Isha duk suna falo ana hira, banda Zulfa da tun ganin da ta yi ma Abba ta fara jin tsoron irin kallon da ya yi mata.
Nurain, Faruk da Daddy suka shigo, duk suka zauna ana ta hira. Sadiq ya fito daga ɗakin Anti Amarya, ya gama mata magiyar ta bashi address ɗinsa na sai gwara shi take yi. Ganin su Daddy da ya yi a falo ne ya sa shi ƙarasowa falo. Daddy cikin murna ya ce, "Babana, yaushe ka dawo?" Ya zauna kusa da shi ya ce, "Ɗazu Daddy." Ya ce, "Ikon Allah, to ya school ɗin?" Ya ce, "Lafiya lau Daddy." Ya gaida yaya Nurain, Faruk ma ya gaishe shi. Daddy ya ce, "Ka ɗan rame Abba, ko dai akwai wahala ne karatun?" Ya ce, "Mm Daddy, kawai dai na yi missing ɗinku ne." Daddy ya yi dariya ya ce, "Kai dai faɗi gaskiya. Sai kuma ka dawo ka tarar da abin farin ciki." Sadiq ya maida dariyar shi ya ce, "Wani abin farin ciki?" Daddy ya yi dariya ya kalli Momi ya ce, "A baki mishi albishir ba?" Ta yi dariya cikin dabara ta ce, "Ai maman shi ta faɗa mishi. Amra, kira min Zulfa." Amra ta miƙe da gudu ta je ta kira Zulfa. Tare suka fito, tana sanye da hijab har ƙasa.
Sadiq fuskar shi kamar bata taɓa dariya ba, ya kau da kanshi, idanun shi jajir. Daddy ya ce, "Babana, wannan ita ce matar da aka ɗaura maka aure da ita, da fatan ba za ka ba mu kunya ba, za ka riƙe ta tsakani ga Allah." Sadiq murya can ƙasa ya ce, "Aure kuma, Daddy? Gaskiya ku yi haƙuri. Allah ya sani ba zan iya ɗaukar alƙawarin da ba zan cika ba." "Haba Daddy, kalle ta fa," ya faɗi yana nuna Zulfa, ya ce, "God forbid, gaskiya ni ina da wacce nake so, sai dai ku yi haƙuri," ya faɗi yana miƙewa. Nura ne daka mishi tsawa ya ce, "Uban wa kake faɗa ma? Sai dai ya yi haƙuri, don ma ka samu ana lallaɓa ka, me ya aibin yarinyar da zaka tashi kana faɗa ma mutane magana?" Sadiq ya ce, "Dole ka ce me ya aibunta saboda selfishness irin naka. Wato kai saboda an aura maka wayayyen mace, high class babe, shi yasa ni ka yadda aka ɗauko min wannan kucakar a matsayin ma." Wawan mari Nuran ya kai mishi, wanda ba Sadiq ba, har waɗanda ke gurin sai da suka ji shi a jikinsu. Zulfa da tunda Sadiq ya fara magana ta bi shi da ido, muryar shi na mata yawo a dodon kunne. Babu kalmar da ya faɗa da ta yi mata zafi, saboda daɗin jin muryar da ta daɗe bata ji ba. Sadiq ya riƙe kuncin shi ya ce, "Ni ka mara?" Momi ta miƙe ta ƙara ɗauke shi da mari ta ce, "Ya mare ka, na ce ya mare ka, mara mutunci, ko kana da abin da za ka yi?" Idon Sadiq ya kaɗa, babu alamun fari a ciki, ya ce, "Wallahi ba zan zauna da ita ba, na rantse da Allah na tsane ta." Ya koma kusa da Daddy da ya dafe kanshi ya ce, "Daddy, ka taimake ni, wallahi ina da wacce nake so. Don Allah kar ka bari su ruguza min farin ciki na." Kuka sosai yake yi saboda zafi da zuciyar shi take yi. Daddy ya dafa shi ya ce, "Ka yi shiru, ya isa haka, komai zai zo da sauƙi." Faruk da ke gefe ya kalli Zulfa da ke kuka, ya ji tausayinta sosai a ran shi. A ran shi ya ce, "Wannan wace iriyar muguwar tsana ce?" Ya kalli Momi da idanunta ya ciko da ƙwalla ya ce, "Momi, ki yi haƙuri don Allah, ki bar shi ya auri wacce yake so ɗin. Ko ya zauna da Zulfa, cutar da ita zai yi." Momi cikin kuka ta ce, "Wallahi na rantse ko bayan raina Abba ya saki Zulfa'u ban yafe mishi ba." Daddy ya daka mata tsawa ya ce, "Wai Aisha, me yasa kike da taurin zuciya ne? Me yasa ba ki da feelings ne? Ki duba ki ga yadda yaron nan ke kuka. Kin san ba ƙaramin abu ke sa shi kuka ba. Ki daina saurin yanke hukunci kai tsaye har ya kai ki da yin mummunan furuci irin wannan."
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.